Duk abin da za a yi in na duniya ne mai sauƙi ne. Amma kaga nan gurin jama'a, wannan shugaban wanda aka shirya lamarin nan nasa, Sayyidul Wujudi, mutane da kansu suke jawo kansu musibar da ba su fita ba. A yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku daina, mu fita daga wannan nahiyar. Idan karatu kuke ji da shi a ƙwaƙwalwarku, to shi akan zatin annabi ba za a yi tattaunawa ba. Amma kana ji da mas'alolin ilimi, ga su malam imamu, ku zo ku dinga buga da su. Zo ka jawo duk nassin da kake so, a je a yi hujjatayya da kai, a hau a sauko. Za ka ga ba sai ka tsallaka ma gun wa'yancan malaman namu da suke. Mi ta sansa, mi ta yawan yi masa lati, mi ta yawan yi masa lati, mu rubuta masa yabo, mu rubuta kasidu, mu ambace shi. An ba za mu iya ba, mu ɗauko wanda magabata suka yi, mu karanta, mu karanta yaban annabi. To in Allah yadda muka ji za mu samu ƙofa mu ci, saboda shi ne kadis dafal Mustafa min Mustafan wasafa. Hadisi dai ina nan, kuma dai ba za a goge shi ba ko? Don ku ce ake ma za ta ƙulu fi hadar rajul, abinda dai ba a so ɗin shi kuma Allah yake ni shi nake so. Za ka mutu? Ka san dai za ka mutu ko? Ko kuma a je a buga ma stamp ka mutu, ko a waranti ko garanti a ce kai an tsallake ka, zai yiwu? To in dai ba zai yiwu ba, ka shirya da ma za ta ƙulu fi hadar rajul. A Sahihul Bukhari, mala'iku za su shigo, ka san ƙarfin mala'ika? Za su tashe ka, tambaye ka ma za ta ƙulu fi hadar rajul, me za ka yi mana bayani akan wannan? Duba ka gani. Malam, ka buɗe ido ka ga kamilu zati a gabanka, kuma bayani za ka yi, bayani za ka yi wallahi. Ka san shi? To ka san shi? To wai shi sanin nan ta wane ɓangaren ake nufi? Ta wane ɓangaren ake nufi an san shi? To manzo Allah ya ce mumini zai ce haza Muhammadur Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda. Annabi ne faɗa, in dai mumini ne mutum haka ne. To amma kaga bai faɗin muhsini ba kuma, wanda ya kai muƙamin ihsani shi ko me zai ce? Amma kuma bai faɗi muƙamin musulmi ba. Dama al-islamu wal imanu wal me wal ihsan. Akhbirni anil islam, ko akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan. Kowanne akwai 'yan wannan fasalin, ko akwai wanda suna nan a fasalin islam, wasu sun samu taraki, imani ya ƙarfi a zuciyarsu, sun zama mumunai, sun kai mukamin imani. Wasu sun ƙara cirawa, sun kai mukamin ihsani. Akhbirni anil ihsan, yace anta abudallah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wani ya zo ya samu sayyidina Abubakar, hadisin wato Hanzalatu. Hanzalatu ya ce sayyidina Abubakar ya fashe da kuka. Kukan me kake? Ce na faka Hanzala, ashe na ni munafiki ne ban sani ba. Ya gaya wa sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce za Hanzalatu kai kake cewa kai munafiki ne?
Kwarai kuwa ni munafiki ne, na auna ni na gana shi ni munafiki ne ban sani. To me yake faruwa? Yace mu tafi gun annabi. Aka je gurin shugaba. Yace Hanzalatu ne yake wata magana. Me kake faɗa? Yace munafiki na zama. To me ya faru? Yace idan na zo gaban ka ya Rasulullah, sai in ji na manta da komai a duniya malam. In ji ba na jin motsin komai sai Allah a zuciyarna. Yace amma in na koma gida sai in ga ma wai har kusanta iyalina nake yi. In ga ina hira ma, ina ɗaukan wannan yaro in ajiye, in ɗauki wannan yaro in ajiye. Amma idan ina gaban ka sai in ji babu komai sai Allah. Sai shugaba ya ce Hanzalatu ba munafiki ka zama ba. Da za ka dawwama a wannan halin na zama a gaban nawa, to da mala'iku ma jeri layi za su dinga yi suna gaishe. Ka ji sirrin zama a gaban annabi? Amma kuma ya tambayi wani daga sahabbansa ya ce, kaifa asbata? Ya ce asbatu muminan haqqan. Nan fa shugaba idan kai masa tambayoyi ya tabbatar da cewa kujerar ƙoli ya hauta. Amma wancan shugaba ya ce da shi a tafi a hankali, sa'atun wa sa'a, a tafi a sannu sannu har za ka zo inda ake so. Saboda zaɓaɓɓe ne. Mutane sun manta da zaɓin da Allah ya masa, suke sa masa dauɗa a jikinsa, kuma dauɗa ba ta je gurinsa ba, wanda shi halaratul qudus ne, halarar tsarki. To kowa dai ta yin abin da zai yi. Idan ran da Allah ya danki mutum to har abada ba zai kubce ba. Ne annabi yake ta hatta idza akhazahu lam yuflitu. Wallahi waɗansu lissafi yana ƙwace musu. Wani ya shagala da wani abu na ba gaira ba dalili ma, kuma bayan 'yan kwanaki kaɗan za a shafa kowa baya nan. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka kai inda ka dosa ɗin nan, ka je ka kai kayan ado, kaya masu kyau. Kar mu je mu kai kaya marasa kyau, in mutum ya je zai ɗauki abu mara kyau. Saboda haka wannan shine shugaba alaihi salatu wassalam. Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi, ya zaɓan masa suna,